Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Mai girma babanmu, shugabanmu, jagora cikin dattawa da muke alfahari da su ba a Kano ba, a ƙasa baki ɗaya, Murshid Professor Shehu Sa'id Galadanci. Masu girma manyan baƙi, shehunan malamai, alarammomi, limamai, jagorori na ƙungiyoyi daban-daban na addini da jagorori na ƙungiyoyin ci gaban al'umma a sassa daban-daban a jihar Kano, sauran 'yan uwa mahalarta wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon halartar wannan taro mai ɗimbin tarihi. Muna godiya a gare shi da ya tsawaita rayukanmu har muka ga kewayewar wannan muhimmin yunƙuri da wannan muhimmin aiki, cewar yau tsawon shekara 20 da aka assasa shi. Allah ya saka wa duk waɗanda suka ba da gudunmawa aka samar da wannan tsari har zuwa yau, ya saka musu da alkhairi. To kusan duk sukuwar da za a yi da bayanan da za a yi a kan tsarin a daidaita sahu, masu jawabai da suka gabata sun riga sun gabatar, musamman Malam Bala, Dokta, Darakta General na Adaidaita Sahu, ya yi mana tunasarwa irin ayyukan da wannan hukuma ta yi. Don haka ni da suka gayyace ni suka sanar da ni cewa sun shirya wani taro domin tunawa ko kuma tunasar da al'umma ko da tunasar da kawunanmu cewa yau shekara 20 da ɗabbaka tsarin a daidaita sahu, lallai an gayyace ni in zo in gabatar da jawabi akan wannan al'amari. Na yi ta tambayar kaina me suke so in ce. Su ba su gaya me suke so in ce ba, illa sun gayyace ni in zo in jawabi. Ni ta tambayar kaina tarihin suke so, ya me dalilin tunaninmu na a zo a yi wannan tsari, a'a yadda aka kafa hukumar, a'a ayyukan da ta yi ko nasarorin da ta samu. To sai nai sa'a, wallahi ban san cewar kowane ɗayansu me ya tanada zai jawabi a kai ba. Amma dai alhamdulillahi duk sai suka amsa waɗannan tambayoyi.
To sai na ga abu watakila da kawai zan yi, ni da suka ce ni na jagoranci wannan al'amari, ko na kira su na ce ga yadda nake so a yi. Kamar kana da kuɗinka ne, kana so a gina maka gida mai ɗaki uku, kasan za ka kira waɗanda ake ce da su architect, masu zanen gida. Kai dai buƙatar ka, ga kuɗi na, gina min gida mai ɗaki uku. A ina zai sa ƙofa, a ina zai sa ɗakin kwana, a ina zai sa toilet, ƙofar gida ina za ta kalla. Wannan ba aiki na ba ne ni da zan gidan, shi da zai tsara gidan shi ne zai tsara maka. To kusan dangantaka ta da su kenan, da na gaya musu ga abin da nake tunani, ga kuma dalili na, su ne suka dukufa suka kawo tsare-tsaren yadda za a tafi da al'amura. Gaba ta farko, kamar yadda Malam Nur ya ɗan tsokaci a kai, randa na rantsar da su da kwamishinoni da advisors, washe gari na ce kowa ya taho da jakarsa, za mu bar gari kwana 3, 4 zuwa 5. Ban ma gaya musu ina za mu je ba don kada a bibiyar su a hana mu nutsuwa. Sai da aka tattaru za a tafi, ce ba mai shiga ofis sai mun je wannan taro. Muka tafi Gusau, a hotel ta Gusau muka killace kanmu. Mun kira masana da yawa. Babban ba saƙon da muka isar musu, za a kula cewar saɓanin dukkanin gwamnatocinmu yawanci a nan arewa, ba wai don ba su iya ba, ba don mun rena musu ba, a Kano ba mu yi kwamishinan addini ba. Wataƙila wasu za su yi ta tambaya, a ko'ina ana yin kwamishina religious affairs, mu ba mu yi ba. Dalili na da na tara su ce duk wani kwamishina na Kano kwamishinan addini. In a commerce kake, kai kwamishinan addini ne a ma'aikatar kasuwanci. In a agriculture kake, kwamishinan agriculture ne kuma kwamishinan addini a aikin noma. In a lafiya kake, in a education haka. Domin niyyarmu shine mu musulantar da aikin baki ɗayansa. Domin kai kwamishinan addini, watakila a ma'aikatar lafiya sai su ji cewa ai wani abu na addini ya taso, a tafi ofishin kwamishinan addini. Sai kwamishina ya ji kamar a'a, shi an ce ya kula da marasa lafiya ne kawai, amma ga mai kula da addini can. Wannan shine babban dalilinmu. Sai muka ga to mu haifar da shari'a commission, wanda muka tattaro masana manyan malamai daban-daban daban-daban na kowane ɓangare, suka zama nan ne gurin fatawa, nan ne duk wata ma'aikata da take neman wata fahimta na abin da ya shafi addini can za su je. Sannan muka nuna musu cewar wannan aiki na a daidaita sahu, duk wannan hukumomi da ake faɗa, hukumar zakka, hukumar anti-corruption, hukumar Hisba, kowace irin hukuma ma, duk dai ƙarshen ƙarshen zancen shine su koyar da a daidaita sahu, ma'ana a samar da kyakkyawar tarbiyya ta addinin musulunci. Domin idan muka yi nasarar 'yan kasuwa suke kasuwanci ta hanyar da musulunci ya koyar, sun daidaita sahu. Idan muka yi nasarar ma'aikatan lafiya suna yi yadda musulunci ce, sun daidaita sahu. Idan malaman makaranta suna yin aiki bisa koyarwa ta addini, sun daidaita sahu. So gabaki ɗaya dunƙulalliyar saƙonmu na a daidaita sahu shine mu sa al'ummarmu ta zama mai kyakkyawan hali. Domin an tambayi Manzo sallallahu alaihi wasallam menene musulunci, Ɗaya daga cikin fassarorin da ya bayar shine kyakkyawan hali. Babanmu cikin jawabansa ya tunasar da mu gaba ta biyu muhimmiya a tsarin turaku na musulunci shine sallah. Ya tunasar da mu cewa sallah Allah da kansa ya ce in dai ta yi ta yadda ya ce a yi, to za ta sa ka zama mai kyakkyawan hali, domin za ta hana ka aikata ayyukan da aka hana. To haka in ka ɗauki kowane al'amari na umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala ko umarni ta koyarwa ta hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, za a ga cewar ɗungurungun ba wani umarni kamar yadda malamai suke karantar da mu da Allah ya ce ka yi ko ka bari wanda za ta amfane shi ko za ta rage shi. Ƙarshen dai zancen shine wannan aiki, wannan umarni na ka yi ka yi, ka bari ka bari, ka daidaita sahu, kuma za ta mai da kai mutumin kirki domin ka sami kyakkyawan hali. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi mana jagora, ba zan yi nisa ba, ga malamai su za su iya kawo irin wannan hujjoji. Manzo sallallahu alaihi wasallam an rawaito wata rana ɗaya daga cikin manyan sahabbai ya tambaye shi, an ce Sufyan bin Abdullah shi ne ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mini wani abu daga musulunci wanda ba zan sake tambayar wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, bayan wannan ka zama mai takawa, ka zama mai kyakkyawan hali. To ka ɗauki wannan fassara za ka ga cewar gundarin saƙonsa bayan ka kaɗaita Allah wanda shi ne zai mai da ka musulunci, to ɗungurungun ɗin aikin da ya takance masa don cewa ya gaya masa wani abu ba sai ya sake tambayar wani ba, ya ce ka je ka zama mai kyakkyawan hali. Ta ga ashe duk wanda ka yi nasarar gyara halinsa, ya zama mutumin kirki, ya zama mai kyakkyawan hali, to ka ba shi gudunmuwa mai yawa a tsarin tarbiyyar addinin musulunci. Domin ba wani kyakkyawan hali, ba wata kyakkyawar koyarwa sama da koyarwar addinin musulunci bisa saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka akwai shi ma za mu iya kafa hujja da wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda na farko na karanta Muslim ne ya ruwaito shi. Akwai wannan hadisi da Ɗabarani ya ruwaito cewa waɗanda Allah ya fi so a cikin bayinsa su ne waɗanda suka fi kyakkyawan hali. Irin wannan na tabbata akwai malamai masu koyar da mu a nan za su iya kawo maka dubbai na hadisai da ayoyi na Ƙur'ani da za su tabbatar mana da cewa kyakkyawan hali shine babbar gudunmawar da za ka ba wa mutane. Har ma masu iya magana suna cewar ka samar da masallata kafin ka samar da masallaci. Ma'ana ka samar da waɗanda suka fahimci sallar ita kanta da yadda za su yi sallar kafin ka gina musu masallaci su shiga ciki su yi sallah. Idan ka gina masallaci baka koyar da masallantan ba, to sai zama ɗakin hira ne, ɗakin exercise ne, ba ɗaki ne na ibada yadda aka ba da umarni ba. Don haka a daidaita sahu su Malam Bala kamar yadda ya ta faɗa, an tsara waɗansu al'amura jingim ɗaruruwa waɗanda su aka sa a gaba, wasu a sa a rubuta littafi, wasu a yi fina-finai kamar yadda faɗa.
'Yan kaɗan da zan tunasar da mu a nan, akwai maganar riƙon amana, faɗar gaskiya, cika alkawari, adalci, mutunta mutane, juriya, kula da lokaci, tausayi, haƙuri, ƙasƙantar da kai, girmama na gaba, taimako, dogaro da sana'a, ƙwazo, rashin kwaɗayi, rashin tsoro ba rashin kunya ba. Domin wannan akwai bambanci. Akwai wanda ake samu za su iya fitowa wai su a rashin tsoro za su iya gaya wa kowa maganar da suka ga dama. Wannan ba rashin tsoro ba ne, sunansa rashin kunya. Tsafta, neman ilimi da aiki da shi, kula da ibada, kula da tarbiyyar yara, ƙaunar juna saboda Allah, kyautata wa mutane zato, bin doka a ko'ina, tsare mutuncin kai, kula da hakkin juna, kula da hakkin juna a zamantakewar auratayya, kula da hakkin maƙwabci, yi wa juna nasiha, rashin saurin fushi, taka tsantsan a rayuwa, kaucewa kayan maye, kaucewa cuɗanyar maza da mata da makamantansu. Wayannan kaɗan ne daga ciki na irin abubuwan da muka zana muka ba wa wannan hukuma, kuma suke ta tsaro su daki-daki. A yanzu baburan nan da ake cewa a daidaita sahu, su Malam Bala da wanda muka yi aiki da su, su shaida ne. Ba mu taɓa wani taro da muka ayyana baburan nan sunansu a daidaita sahu ba. Amma dai cikin tsarin a daidaita sahu shine muna son mu nesanta cakuɗi ko hawan mata akan mashin. Ba inda a cikin al'ummarmu ko gidan biki da ake raye-raye da wuya ka ga namiji da mace suna taɓa juna. So ba inda ake taɓa junan mata da maza a titi fiye da akan acaɓa. Ba yadda za a yi acaɓa ya ɗauko ka, jikinka bai taɓa nasa ba. Don haka ba yadda za a yi ɗan acaɓa ya ɗauko mace a bayansa, har ma ji muka yi gaskiya ne ba gaskiya ba, masu acaɓa su yi afuwa, wai da gangan sai su taka birki ƙuuu in sun ɗauko mata don su faɗo jikinsu. Wallahu a'lam. Masu yin wannan kaga shaiɗanci. To wannan muka yi ta tunanin yaya za a hana wannan. Kuma bisa tsarin tarbiyya, in ka zo ka ce ka hana dare ɗaya, ka tsinke su daga cin abinci kuma baka ba su musaya ba. Wannan ita ta sa muka fara tunanin bari mu fara odar baburan nan masu kafa uku. Kuma an kawo su guda 500,000, za a kashe tsuntsu da yawa. Abin nan da ake cewa nagge mai daɗi goma. Za ka sama wa mutane aiki, za su samu sanadin samun kuɗin shiga da za su riƙe kawunansu, kuma za ka kau da wannan illa na mata da suke shiga jikin maza. Shi sa wa'annan babura 500,000 na farko shine mata kawai za su ɗauka. 'Yan acaɓa a lokacin wasu da ba su fahimta ba suna ganin an musu kishiya. Akwai wasu lalatattu ma a lokacin suka ba wasu lalatattun 'yan acaɓa suka sa ganye a babur suna yawon zanga-zanga a gari, wai an hana su cin abinci. Da zaɓe ya doso na shekara 2007, abokan siyasa suka damu, wai an ce akwai 'yan acaɓa wajen 2,000 a Kano, miliyan 2. Idan muka tsananta musu, wai za mu yi asarar wannan ƙuri'u. Ya rage kwana 2 a yi zaɓe. Na je gidan rediyon Kano muna hira. A ƙarshen tambaya ta ƙarshe, me za mu yi ne Don mu ja hankalin 'yan acaɓar da suke ganin an ƙuntata musu. Na ce wallahi duk ɗan acaɓar da bai yarda da wannan tsarin ba, ba ma son ƙuri'arsa. Ina dawowa gida, shugabannin jam'iyya suka garzo da dattawan jam'iyya. Mai girma gwamna, wannan wani irin hauka ne? Ana za a yi zaɓe jibi, ka ce ba ka son ƙuri'ar wasu mutane. Na ce eh, ai ba ca muka yi ba ma son ƙuri'ar 'yan acaɓa ba, ba ma son ƙuri'ar 'yan acaɓar da suke rigima don mun ce kar su ɗau mata. A ƙarshe kowa ya ga abin da ya ƙare. Wani malami ke cewa kan ma a hana ɗauka, sai da Allah ya kawo tsautsayin aka sa su turi ba iyaka. Duk inda ka zo so checkpoint ya ce ka sauka, da kai da wanda ka ɗauko sai sun yi turin wajen kilomita guda sannan su hau. Daga baya ba aka zo aka hana goyon, ko ma'aifiyarka ce ba yadda ka ɗauko ta ba. Yau ya zama tarihi. To wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin ayyukan hukumar a daidaita sahu. Alhamdulillah, sai wannan suna ya yi wa'annan babura. Wannan ba ƙaramar gudunmuwa ba ce wanda wannan tsari daga waɗanda suka taimaka muka yi wannan tsari aka samu. To ba zan so in tsawaita ba domin lokaci ya riga ya tafi. Na so in jero wasu al'amura da muka tanada waɗanda suka kawo sanadi na ci gaban wannan cibiya ta adaidaita sahu. Akwai wata gaba da Malam Bala kila ya manta ko kuma an zaburar da shi saboda ƙarancin lokaci. Lokacin da aka naɗa Profesa Akunyili ta zama ministar yaɗa labarai na Najeriya, ta zo ta same ni ta ce sun ji labarin tsarin da muke yi na adaidaita sahu na gyaran tarbiyyar mutane, tana so ta ari wannan tsari ta ga yadda za a yi Najeriya baki ɗaya ta ɗauka. Alhamdulillah, bayan mun ziyarce ta a tawaga tare da su Dr. Bala Muhammad, ta saurare mu da kyau, ta karɓi ƙasidoji da aka rubuta musamman na Turanci, shine ta tsiro da tsarin rebranding Najeriya, wato a sake wa Najeriya sabon salo ko sabon suna. Allah bai sa mai girma shugaban ƙasa na wannan lokaci Yar'Adua ya yi tsawon rayuwa ba, amma na gaya mata cewar in kina so ki nasara, to lalle ki je ki ce shugaban ƙasa ya zama jagoran wannan rebranding, sai ya shigo ciki tsundum, ya sa ministocinsa sun shiga tsundum, advisors ɗinsa da duk shauran abokan aikinsa su shigo ciki. Ta tabbatar min cewa ta gaya wa shugaban ƙasa Yar'Adua ya amince, to amma kowa ya san abin da ya faru, ya faɗi rashin lafiya har Allah ya karɓi ransa. Daga baya ma aka sami canje-canjen gwamnati. A taƙaice, wannan tsari da suka ce za su yi wannan biki, na gaya musu cewa to kar fa wannan biki ya zama abu ne na yau an yi an tashi an gama sai baɗi. Burinmu shine ba siyasa ba ce, kuma su za su tuna da su ciyamomin local government da kwamishinoni da advisors da duk wani jami'i na gwamnati. Wallahi sai da muka ce duk wanda i siyasantar mana da wannan al'amari na a daidaita sahu da Hizba musamman, ba za mu yafe masa ba. Kuma Allah ya gani, mu burinmu shine wannan tsari a karɓe shi. In ma jam'iyyar shaiɗan kake yi, Ka yarda akwai buƙatar a gyara halayyarmu ta yau da kullum. Kuma duk abin da ya kawo wannan halin da muke ciki, har ma aka kawo misalin zanga-zanga da yara aka waye gari yaro zai sato kayan mutane ya ce wai ya samo ganima har ya kai gida. Na tuna misalin da Malam Nura ya bayar cewa wani uba ma yana rigima cewa ɗansa ya samo ganima za a ƙwace. Shekaru wajen 50 da suka wuce, na tuna wani shehin malami a ƙasar nan da yake cewa kafin a yi yaran banza sai an yi manyan banza. Domin babu yaron da yake tasowa daga aihuwarsa, daga fara iya maganarsa ya zama lalatacce, sai in ya wayi gari ya ji ana ashar a gidansu shi ma ya yi. Ya ga ba a girmama darajar mutane zai tashi ma baya ganin darajar mutane. Ya yi kurakuransa ba wanda yake gyara shi. Ya yi dare ba wanda ya tambayi ina ya je. A hankali a hankali har ya yi kaurin wuyar da ya fi ƙarfin iyayensa ba su gyara shi. Don haka ƙalubale kamar yadda Malam Nuru ya ce wani matashi ya gaya masa, gyaran nan ta kan ma iyayen gyaran ya kamata ya faru, sannan a gangaro kan 'ya'yansu. Inda kowane uba zai tsaya ya gyara 'ya'yansa, ai yaran da muke cewa a gari sun lalace, ai kowa akwai gidansu, kowa yana da gidan iyayensa. In ma ba shi da uba a raye, yana da dattawan unguwa da suke tare da shi waɗanda suka yi rayuwa da iyayensa. An san inda yake, an san gidan da yake, ana kallon su a unguwa suna lalacewa. Wannan yana daga cikin dalilinmu da ya sa muka tsoro da su zauren sulhu, su zauren shawara. Kuma na gaya waɗanda suka yi wannan shiri cewar burinmu shine a sake dawo da wannan tsari a ɗabbaka shi. Duk mun tuna, Allah ji kan Sarki Ado, wanda shine limamin a daidaita sahu, shi muka danka wa tuta, shi ya zagaya dukkanin ƙananan hukumomi. Wallahi ran da na je na zauna da shi, daga ni sai shi sai Allah, na zana masa manufofin wannan tsarin, wallahi sai da ya ƙwalla. Ya ce, mai girma gwamna, ai wannan tsarin wannan gidan namu ne kuka zo mana da shi, don haka wajibinmu ne ma mu karɓa mu yi shi. Shi ya zagaya ƙananan hukumomin nan ya wajen wata 2 yana fita yana ƙaddamar da zaurukan sulhu da zauren shawara da takarda da yake ba wa hukumomin nan da suka yi kwamitoci. To abin da yake son ja hankalin a wancan lokaci, muna ba ƙananan hukumomi dukiyoyinsu, suna ba 'yan kwamitin nan ɗan abin shan ruwa na in sun zo mitin, ana baiwa 'yan Hizba allowances. Mu ba mu muke ba su ba, ƙananan hukumomi ne suke yi. To yanzu duk da muna fatan gwamnati ta shigo ciki ta yi, ba abu ne da zai gagara ba in an so yi, amma dai kar mu jira wai sai gwamnati ta zo ta ba da waɗannan kuɗaɗe. Burinmu shine mu dawo da wannan tsari, kowa yadda zai biya ba da gudunmuwa ba tare da an bashi kotaro ba. Domin ai akwai hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam, ina jin malamai a nan su suke karantar da mu, duk wanda ya yi sanadi na gyara tarbiyyar wani mutum guda ya zama mutumin kirki, ana zama ko da ba ko 100, kuma mata na unguwa za ma su iya karo-karo a sa wata gidauniya ta unguwa wanda za a dinga ɗan samun ɗan abin tallafa wa juna. Babu zancen allowances na zama tun da ba gwamnati ba ce, amma kar mu jira sai an yi gwamnati sannan gwamnati ta kafa kwamiti sannan ne za mu yi aiki don za a ba da allowances. A yanzu dai kowa ya ga amfanin da aka samu a baya, sai da aka wayi gari a faɗin Kano lungu da saƙo ba shauran inda ake sai da giya ko ganye a fili, hatta cikin barikin soja wanda ake cewa Mami Market, nan ne ba abin da ba za a yi baɗala ba, sai da 'yan Hizba suka shiga suka hana a sai da giya Ko wani kayan maye a fili. Don haka ba kuma wani gida na kilaki a lungu da saƙo, sai dai ki karuwanci daga gidanku, amma ba za a ce ga wannan gidan matan masu zaman banza ne suna sai da kawunansu ba. Duk wannan bai samu ba sai da aka samar da waɗannan kwamitoci. Kuɗin nan da shauran waɗanda suke sauraron mu ko kuma za su kai ga jin me aka yi, wannan muke so a dawo da ita. In aka tashi a tsaye, abin da ya haifar da wancan ɗin shine zai iya faruwa a ƙasar nan. Ana ta kururuwa a majalisu da guraren tattaunawa, ana cewa wai a yi 'yan sandan jihohi. Mun sha faɗa cewa a Kano already muna da 'yan sandan gida, Hisba tana nan, ko sanda ba sa ɗauka bare bindiga, amma sun gyara wa kowa zama, sun daidaita wa kowa sahu. An waye gari ma a unguwanninmu da ƙauyuka, idan mutane suka sami rahoton baɗala ko saɓani, sun kwammace su je ofishin Hisba a kan su tafi ofishin 'yan sanda har gobe, domin an shigo da sarakuna ciki, an shigo da malamai da limamai ciki, an shigo da dattawan gari ciki, kuma daga can aka zaɓo waɗanda suka yi wannan aikin. Ba mu ne muka zaɓe su a bisa doro na siyasa. A lokacin da muka ƙaddamar da Hisba, mun ƙaddamar da 'yan Hisba sun fi 10,000, amma wallahi a ciki ni dai na san babu mutum ɗaya tak da na ba da sunansa aka saka. Kuma na gaya wa shugabannin jam'iyya da shugabannin local government a lokacin, duk wanda muka ji ya ce lalle ga wani ɗan bangansa a sa a ciki, wallahi za mu sa abin da ya fi kafa ɗaya da shi a wando, kuma ba za mu raga musu ba. Alhamdulillah, aka yi abin da aka yi, kowa da ya san mai biyo baya. Amma dai burinmu shine waɗannan hukumomi, ko da gwamnati ko ba gwamnati, ko da kuɗi ko ba kuɗi, idan aka zo da waɗannan tsare-tsare, al'umma su karɓa, su sa wa kansu tilashin su zauna su tsara. Wallahi in duk unguwanni za su yi wannan, za a maganta wannan fitina ta daba, sare-sare, sace-sace da shaye-shayen kayan maye. Kuma mu ɗin nan, tun da dai gayyata ta nima aka yi, waɗanda suka shirya ina tabbatar musu da goyon bayanmu, kuma a shirye muke mu ci gaba da ba da haɗin kai a ci gaba da samarwa al'umma wannan tsari domin a sami gyaran tarbiyyar mutane. Da yawa za a ɗauka saboda siyasa ake, siyasar ma yau ta zama siyasar shirme. Duk jam'iyyun nan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Abubuwa biyu ne kullum muke cewa su yi maka jagora a duk jam'iyyar da ka tsinci kanka. Da suwa, wane irin mutane kake mu'amala da su a jam'iyyar, kuma wace irin mu'amala ake yi. Wayannan su ne za su yi ma jagora. Kuma muna son kowa ya shiga jam'iyyar da ya ga ita ce tafi masa daidai, inda kuma zai ba da gudunmuwa a samar da mutanen kirki, a samar da mutanen da suka san za su yi wa al'umma aiki na gaskiya, za kuma su yi amfani da dukiyarsu don a hidimta musu. Wannan shi ma duk al'amura ne na a daidaita sahu. To kamar da na ce, waɗanda suka kira taron, su Malam Bala da su Malam Nur, sun riga sun yi sukuwa a wannan fage, illa in yi musu godiya kuma mu roƙi Allah ya saka musu da alkhairi, kuma mu yi ɗamara ta goyon baya. Na tabbata za su ci gaba da kiran tarurruka na ƙungiyoyi na lungu da saƙo, iyaye da limamai da dattawan unguwa kuma su ma muna kira a gare su, da waɗanda suke riƙe da jagororin al'umma tun daga kan mai anguwa, dagaci, hakimi. Na tabbata za su ba da goyon baya a ɗabbaka wannan tsare-tsare domin al'ummarmu ta dawo kan daidai, a samar da Tsari na gaskiya. To alhamdulillah, kafin in kammala jawabina, yanzu ake tunasar da ni akwai 'yan gwagwarmaya da yawa waɗanda suka kwanta dama, wanda sun ba mu gudunmuwa mai yawan gaske. Akwai misali ɗan uwa Profesa Haruna Salihi, akwai Malam Sani Yunusa Kura, akwai Alhaji Hamisu Usaini Dawakin Kudu, akwai Alhaji Tsalha Rogo daga Rogo Local Government, akwai Alhaji Musa Ɗanladi daga Dawakin Kudu, akwai Imam Tijjani Umar daga Dawakin Kudu, akwai Alaramma Musa Mai Karo Gano Dawakin Kudu, akwai Yusuf Mai Takawa daga Minjibir, akwai Malam Abdullahi Muhammad Kwairanga daga Rimin Gado, akwai Halilu Abubakar daga Doguwa, akwai Malam Sada Nasarawa daga Tsanyawa, akwai Malam Abdullahi Mai Karofi Sarina daga Garko, akwai Malam Ɗahiru Dogon Jaji daga Bunkure, akwai Malam Magaji Garin Danga daga Gabasawa, akwai Malam Abdullahi Hassan Gezawa, akwai Malam Ibrahim Badau daga Bagwai, akwai Malam Basiru Barau daga Bebeji, akwai Malam Isa Shushaina daga Bunkure, akwai Malam Ahmad Muhammad Farin Ruwa daga Takai, akwai Malam Haruna Mai Tsidau daga Makoda, akwai Malam Abdulkarim Sa'id Muhammad daga Bagwai, akwai Malam Ibrahim Kura daga Gwarzo, Ibrahim Kara daga Gwarzo. Waɗannan 'yan uwa ne waɗanda ta yiwu akwai wasu da ba mu ji labarinsu ba, kuma suna da yawa waɗanda ku kun san su. To amma muna gamewa da su waɗannan da waɗanda ma ba mu ji ɗuriyar rasuwarsu ba. Farko muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta kurakuransu, ayyukansu na alkhairi Allah ya saka musu da gidan aljanna. Wannan gudunmuwa da gwagwarmaya da suka gabatar shine muke musu addu'a Allah ya kai ladan a gare su. Mu kuma da muka san sun ba da wannan gwagwarmaya, babbar gudunmuwa da za ka ba wa mamaci, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, abubuwa biyu ne suka wajaba a kanka sanda duk ka rasa wani naka. Na farko, ka ci gaba da yi masa addu'a. Na biyu, ka tsaya tsayin daka ka ɗabbaka abin aikin alherin da ya mutu a kai. In kai mar wannan, to ka samu lada mai yawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Addu'a muna yi kuma za mu ci gaba da yi. So babban ƙalubale, gaba ta biyu gare mu duka, abin da za mu yi musu a ci gaba da kai musu wannan lada shine mu ci gaba da tsara abin da suka mutu a kai. Sun mutu bayan shauran ayyukansu na rayuwa akan wannan aiki na gyara halayyar al'umma. Fatanmu shine mu ɗora a kai da ladan da za mu samu da kuma kamasho da Allah zai ci gaba da kai musu. Allah ya rahamshe su duka, Allah kuma ya sada su da alherin aikin da suka yi. Mu kuma Allah ya ba mu iko mu ɗabbaka wannan aiki na alheri da aka fara da su har zuwa yau da za mu ɗora a kai insha Allah. To da wayannan kalmomi nake ƙara yin godiya ga mahalarta wannan taro da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin gayyatar mu da ni da ku baki ɗaya domin mu shaida kuma mu yi sabuwar ɗamara a kan tsara wannan aiki na a daidaita sahu Wanda aiki ne da rassa daban-daban daban-daban. Duk gaba ɗaya ayyukan shari'ar nan da muka ta yi, uwa uba dai shine a samar da tsari na tarbiyyar mutane, a samar da tsari da mutane za su zama mutanen kirki. Kuma wannan shine ƙololuwar burinmu, da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya tara mu a ladan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.